من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Fulani da suke wannan riga ta Falwaya, wanda suna gabatar da karatuttukansu a ƙarƙashin wannan makarantu namu na Madrasatu Ashabil Yamin. Alhamdulillah, lallai idan Bafulatani ya tsaya ya yi karatu, to ya sani ya yi abin da ya dace da shi ne. Domin ba wanda bai san tarihin Shehu Usman ɗan Fodiyo ba a Najeriya, wanda ya jaddada musulunci, ya yaɗa ilimi, ya wallafa littattafai da yawa da suka shafi addinin musulunci. Sannan tarihi ba zai manta da gudunmawar Sheikh Abdullahi Gwandu ba, wanda ake masa kirari da Al'allamatu Sudan, wato al'allama, mutumin da yake mafi sani na ƙasar wato baƙaƙen fata. To shi Abdullahi Gwandu ya wallafa littattafai wanda ɗaruruwa ne littattafansa. Babu wani fanni na ilimi wanda shi Abdullahi Gwandu bai taɓa ba. In ka je ɓangaren tafsirin Alƙur'ani, ya yi tafsiri. In ka zo ɓangaren nahawu, ka zo ɓangaren luga, ka zo ɓangaren fikihu, ka zo ɓangaren hadisi, yana ma da alfiya, ba inda bai taɓa ba. Don haka ashe idan Bafulatani ya yi ilimi, to ya yi abin da ya dace da shi ne. Da yawa yanzu ana so a ɓata wa Fulani suna ta hanyar ƙirƙirar wasu ƙungiyoyi na ta'addanci wanda ake alaƙanta su da Fulani. Wanda ni kullum ina faɗa, ba abin da ya jawo Fulani wannan rauni, ya ja musu wannan matsala, sai gwamnati. Domin Fulani 'yan ƙasa ne, kuma su Fulani, kamar da kowa ya sani, an san su da sana'a ta kiwo. Shi ko duk mutumin da yake kiwo ba zai kiwo a cikin gari ba, dole daji zai je, domin a nan ne ake samun abin da dabbobi za su ci. To ashe wajibi ne gwamnati, yanda kowane ɗan ƙasa yake da haƙƙi a kula da shi, to su ma Fulani wajibi ne a kula da su. Kulawan nan, kamar yadda a garuruwa ake yin hanyoyi, ake sa wutar lantarki, ake gina makarantu, to Fulani saboda suna cikin daji, ko da ba a yi musu hanyoyi da za su taka kwalta su je inda za su ba, don wataƙila ba su da buƙatar wannan, to wajibi ne a samar musu da makarantu na addini da na boko domin su samu ilimi kamar yadda kowa zai samu. Kuma gwamnati tana da kuɗin da za ta yi wannan har ma fiye da haka, amma ba ta yi. Hatta rikici da aka ringa na makiyaya da manoma, za ka samu da sakaci na gwamnati a ciki. Domin akwai dajijjika da a doka ta ƙasa da ƙasa, dokar duniya ta ware gandun dajin da duk inda manomi yake zai nomansa a gonarsa, shi kuma makiyayi zai kiwonsa a inda aka ware. Duk duniya dajijjikan nan in ka je akwai su. Amma da yawa sakaci na gwamnati ta sa aka ringa ba wa mutane suna ɗibar dajijjika ana yin gonaki, har ƙarshe sai Fulani su rasa inda za su yi wato kiwo. Ƙarshe wasu sai su ringa shiga gonakin mutane. Wannan shi ya kawo wannan rikice-rikice. Amma duk abin da yake mafi girma shine rashin ilimi. Idan ka bar mutum ba ilimi, to zai rayuwa ne kamar dabba. Domin ɗan adam da dabba bambancin su abu biyu ne, ilimi da hankali. To mutum yana da ilimi, in yana da hankali, to ya samu abu guda biyu, fuka-fuki guda biyu wanda zai tashi ya je ko ina da su. Amma idan mutum yana da ɗaya ba shi da ɗaya, to ya rasa fuffuke guda ɗaya. Misali, kana da hankali amma baka da ilimi, to wannan ilimin shine zai maka jagoranci, hankalinka ya ringa zuwa inda ya dace ya je. Amma idan baka da ilimi, to wannan jahilcin shi zai ja ka, ka je ka sha abin da zai kawar maka da hankalin. Ƙarshe ka zama mahaukaci, sai ka rasa duka. To da haka, ‘yan uwa Fulani, wannan makarantu muna buɗewa ne saboda ku, ku tsaya, ku sa ‘ya'yanku su yi karatu, kuma kada ku duba ai ka yi gemu, ka yi furfura, kai ba za ka yi karatu, a'a, ka zo ka zauna a yi da kai. Kada ki duba cewa ke ma ai kin tsufa, kin yi shekaru, a'a, ki zo ki zauna a yi karatu da ke. Wannan shine hikima da muke shigowa rigage na Fulani muna buɗe irin waɗannan makarantu domin kuma ku samu ilimi a ringa damawa da ku. Abu na biyu, mal ilmu illa al'amalu bihi. Idan kai ilimi sai ka yi aiki da shi. Shi ilimi idan ka yi shi, na farko ana son a ga ɗabi'unka da halayenka da mu'amalarka ta canza, ta saɓa da ta jahili. Shi mai ilimi zaka same shi da tsoron Allah, zaka same shi da tausayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suke ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallama hatta dabbobi yana tausaya musu. Dan ana tafiya da manzon Allah ana kan dawaki, ko an je yaƙi an dawo, ko za a je yaƙi, idan Annabi ya zo gurin da yake fako ne babu ciyawa, sai ya ce a saki dawaki a yi sauri a wuce gurin. Amma idan aka zo gurin da yake akwai ciyawa inda dabba za ta iya yin kiwo, sai Annabi ya ce a tafi a hankali. Doki yana tafiya ya ciri ciyawa nan ya cinye, ya kama can ya cinye, a tafiya a hankali kafin a wuce inda ciyawa take ya ci ya ƙoshi, saboda kula da haƙƙin dabbobi irin na manzon Allah. Da haka kai ma matsayinka na Bafulatani ka sani dabban nan da Allah ya baka kiwonta, wajibi ne ka kula da ita, ka tausaya mata, wanda wannan ba sai an gaya muku ba, dama akan haka kuke. Domin duk mutumin da zai haƙura da zaman gari ya koma daji saboda maslahar dabbarsa, to kaga ba sai ka gaya mishi ya kula da haƙƙinta ba. Illa iyaka a musulunce ka ƙara jin tausayi, ka ƙara jin imani, ka ƙara kulawa. Sannan a matsayinka na Bafulatani kada ka ji ƙyashin ɗaukar ɗanka yana ƙarami, ka kai shi inda zai yi karatu ya samu ilimi. Wataƙila wannan ɗan naka guda ɗaya in ya yi ilimi ya dawo ya zama malami a rigarku, ya buɗe makaranta, a dalilin shi kaɗai sai duk area ku su zama masu ilimi. Haka ina ba ku shawara ku dinga daurewa yara suna ƙanana, ku dinga fidda su suna karatu tun kafin nauyi ya hau kansu ko kuma buƙatu su hau kansu. Tunda al'ada ta ƴan uwanmu Fulani za ga suna aurar da yara da wuri, da mazan da matan, shekara 10 an aurar da yaro ko an aurar da yarinya. To idan ya zama yaro ya yi karatu da wuri, to sai ga an samu ainihin ci gaba. Sannan ƴan uwa mata Fulani, ina ƙara kiran ku, da yawa akwai masu zuwa gari tallan nono da sauransu. To da yawansu wasu ana samun su da yin abubuwa wanda ba su kamata ba. Ana samun wasu mazan gari sukan yaudare su. To ya kamata a ji tsoron Allah. Ki sani duk inda kika je Allah yana tare da ke, yana jin ki, yana ganin ki. Duk abin da kika aikata idan mijinki bai gani ba, to Allah ya gani, kuma Allah zai miki sakayya. A ji tsoron Allah a cikin dukkanin al'amura. Su kuma maza, ku ji tsoron Allah, ku riƙe matanku da gaske, ku sani haƙƙin ciyarwarsu da shayarwa da tufatarwa da gurin zama da kula da addini. Wajibi ne, ku ne za ku yi musu, ba su za su yi wa kansu ba. Ku yi ƙoƙari ku kula da wannan. To yin hakan ne zai ba da dama ya zama su ma sun zama mutanen kirki, suna koyi da abin da ya dace. Abu na ƙarshe, a kula da karatu sosai kuma a kula da malamai. Duk malaman da muke turowa, ku dinga daurewa kuna ɗan yi musu ihsani. Shi malami da abin da zaka bashi ba za ka iya biyan shi ba. Illa dai wani abu ne da wataƙila zai ɗan sai ɗan omo ko sabulu ko ya ɗan kuɗin motar da zai zo, musamman kasancewa kuna da nisa daga inda suke tasowa. To ku dinga daurewa kuna kyautata musu, wannan zai sa karatun ku ya albarka, wannan zai ƙara danƙon zumunci da soyayya tsakaninku. Za su ringa jin daɗin zuwa wajen ku. Wannan Allah idan aka yi haka, to da mu da ku da su duka za mu ji daɗi. Muna fata Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya biya dukkan buƙatu, Allah kuma ya ƙara tsare mana imaninmu. Marasa lafiya da muke da su a gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mana da lafiya. Wannan ziyara da muke duk shekara, Allah ka maimaita mana shekaru masu yawa mai ta zuwa. Ka ƙara mana buɗi, ka ƙara mana fatahi. Allah ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana imani. Allah ka yalwata arzikinmu. Albarka sayyidina Rasulullah. Dukkan buƙatu na alkhairi Allah ka biya mana, da buƙatun masoyanmu da dukkanin masu cewa mai masa addu'a, Allah ka biya buƙatun kowa. Albarka Annabi sallama. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
Za mu fara karatu da sunan Allah, Ar-Rahmanu, mai kyauta a duniya, Ar-Rahimu, majiƙan muminai a lahira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Allah kai daɗin tsira ga shugabanmu Annabi Muhammad, wa alihi, da alayensa, wa sahbihi, da sahabbansa, wa salliman taslima, aminci da amincewa. Haza kitabu, wannan littafi, qawaidis salati, da ƙa'idodin sallah, wal wudu'i, da alwala, wal gusuli, da wanka, minal janabati, da wankan janaba, wat taimama, da yin taimama, Wa man Arafa hazal qawaidi, kaga wanda ya san wannan ƙa'idodin, faqad Arafa sallata, haƙiƙa ya san sallah. Wa man lam ya'rifha, wanda bai sane ta ba, la ya'rifu shay'a, bai san komai ba, min dinillahi, daga addinin Ubangijinmu, fa sallatu, sallansa, baɗilatu, ɓasasshiya ne. Jalaha Shehu malam ya faɗi, alfiqihu, masanin fiqihu ne, al'imamu, shugaba, ju'ila, ya sanya su, fara'id sallati, da farillolin sallah, 15, su 18. Ittafaqa alaiha ulama'u, malamai sun taru a kanta, Malikun da Malikai, wa Shafi'u da Shafi'i, wa Abu Hanifata da Abu Hanifata, wa Ahmadu bin Hanbali da Ahmadu ɗan Hanbali.